Fasiki ne kashi na 16. Dariya ya yi sosai ya ce, "Matsoraciya, ba kin ce ba kya jin kunya ba?" Kimtsawa ya yi cikin singlet da boxers farare, gyarawa Muhammad kwanciya ya yi a kan gadon don tuni ya yi bacci. Rufa masa bargo ya yi saboda sanyin AC, sannan ya fice a ɗakin ya nufi ɗakin Zara. Zaune ya same ta ta yi tsuru-tsuru, ya ce, "Ki je gurin baby, zan ci abinci, ina nan shigowa." Yana kaiwa nan ya juya ya nufi ɗakin Farida, sai dai a kulle yake. Ko da ya yi knocking, ƙin buɗewa ta, bai damu ba ya wuce dining. Ya cika cikin shi sannan ya haura gurin Madam Zara. A zaune ya same ta tana shirya wa Muhammad ɗin. Kan gado ya je ya kwanta ya ce mata, "Ki kashe wuta please in za ki kwanta," ya faɗi yana jan bargo. Sai da ta gama shirya Muhammad ɗin sannan ta je ta kwantar da shi a tsakiyarsu ta kashe wutar. Za ta kwanta ta ji shi yana cewa, "Ina da juyi in ina bacci. Ki sa shi a can gefen ki kwanta a tsakiya." Shiru tai tana nazari kamin ta yi yadda ya ce ɗin. Juya mashi baya ta yi tana kallon bebin. Juyowa ya yi shi kuma yana kallon ta. Zara ba ta yadda ta iya, don haka ta juyo tana facing ɗin shi. Nan ɗin ma bata tsira ba. Domin kuwa ji ta yi duk ya matse ta, fuskar su ta haɗe. Gwammacewa ta yi ta juya masa bayan. A haka dai bacci ya yi awon gaba da su. Ko da gari ya waye farkawa ta yi ta ganta kwance rashe-rashe a kan ƙirjin Majid. A kunyace ta ɗago kai tana satar kallon fuskar shi. Shi ma ita yake kallo. Suna haɗa ido. Saurin mai da kanta ta yi a ƙirjin nashi. "Tunda kin tashi ki ɗaga ni please," ya faɗi yana kallon ta. Da sauri ta zame ƙasa, sai a lokacin ta lura da Muhammad da ke kwance a ɗayan hannun Majid yana baccin shi hankali kwance. Watakan su duka a jikin shi suka kwana. "Ka yi haƙuri mun tara maka gajiya," ta faɗi a kunyace. "Saniya ba ta jin nauyin haƙonta," ya faɗi gami da miƙewa. Ya ajiye Muhammad ya wuce toilet. Wanka ya fara yi sannan ya brush ya ɗauro alwala ya zo ya wuce masallaci. Miƙewa ta yi ta ɗauki bebinta ta goya a baya. Ta gyara mishi ɗakin, ta wanke masa bayin sannan ta fesa masa turare. Ta ja ƙofar ta wuce ɗakinta. Ta yi wanka ta yi sallah. Ta zo a gaban mirror ta tsara kwalliya cikin riga da wando masu matuƙar kyau. Wandon an ɗan fasa cinyarsa ta yi crazy, baƙi ne, rigar kuma armless ce fara mai bin jiki. Gashin kanta ta gyaɗa da ya zubo har gadon bayanta baƙi yana sheƙi da ƙamshi. Takalmi ta saka farin flat mai duwatsu farare, ƙafarta ta yi kyau sosai a ciki. Kallon kanta ta yi a madubi, kyau iya kyau malam. Godiya ta shiga yi wa Allah da ya kyautata surarta. Ɓarin turaruka ta yi wa jikinta sannan ta yi wa kicin tsinke don dafa abinci a karo na farko. Cikin ƙanƙanin lokaci ta kiɗima gidan da ƙamshin girkin nata. Majid shigowar shi gidan ya sha mamakin jin ƙamshin abincin da bai taɓa ji ba. Hanyar kicin ɗin ya nufa don ya ga me ake dafawa. Ya yi mamakin ganinta, ƙafafun shi da ƙyar suke ɗaukar shi ya ƙarasa cikin kicin ɗin. "Me kike dafawa haka?" ya faɗi yana ƙare mata kallo. "Breakfast," ta ba shi amsa lokacin da ta waigo. Sosai ta yi masa kyau ba da wasa ba. Takawa ya matsa kusa da ita, hannun shi ya sa ta bayanta daidai kwankwasonta. Ya matse ta a jikin shi. Sosai jikinsu ya haɗe a guri guda. Haka kuwa ƙirjinsu ya haɗe a guri guda. Hannu ya sa ya gyara mata gashin kanta ya ce cikin sexy voice da ke ɗaukar hankali, "Kin yi kyau sosai, kin san hakan?" Ya faɗi yana shigar da wuyansa a jikinta. Lamo ta yi a jikin shi ta ce a hankali, "Na gode da yabawa." "Kin cancanta ne," ya ba ta amsa yana ƙara matse ta sosai. Cikin dabara ta ƙwaci kanta tana faɗin, "Abinci zai ƙone, ka je zan fito," ta yi maganar a ɗan ruɗe. Bai ce komai ba ya juya ya fice daga kicin ɗin. To rayuwa ta ci gaba da gyarawa Zara, yanzu ta saki jikinta a gidanta. Farida ko kishi take ba da wasa ba. Shi dai Majid ya ƙi yarda da Zara, gani yake komai shirya shi take yi, shi yasa bai taɓa faɗawa tarkonta ba. Ita ko Zara yanzu duk wani kauce-kauce ta gama shi.
Ta yarda son mijinta take, sai dai kullum ƙara nanata mata alƙawarin sakinta da zai yi yake yi. Shi yasa ko ta yi masa abin bai ɗaukar sa a mazaunin soyayya. Bikin Kamal da Jidda ya zo, duk yadda Zara ta so Majid ya bar ta ta je Yola, ya ƙiya, inda ya bata amsa da cewa ke da nan da shekara ɗaya zaki koma can gaba ɗaya, me naki na son zuwa? Ki bari in ta zo nan zan kai ki ki ganta. Zara haka tana ji tana gani aka yi biki babu ita. Shi ko har Yolan suka je ɗaurin aure, don har gidan iyayen Zara ya je ya gaishe su, kuma sun ji daɗin hakan matuƙa. Jidda an zama 'yan gari, koyaushe tana tare da mijinta, ana figar fure da ƙauna, saɓanin Zara wacce kullum Majid ke nisanta kanshi da ita. In ta ga rayuwar Jidda hakan na bata sha'awa, sai dai ta fawwala wa Allah al'amarin nata, don ba ta da gurin kai ƙararta. Zaune suke ita da Muhammad, yaron ya yi wayo sosai, kamannin shi da mahaifin shi sai ƙara bayyana yake. Shi yasa Zara ke matuƙar ƙaunar yaron ba da wasa ba. Tun wancan watan ya fara dabo, aiko ɗauke shi take yi, ba ta bari mahaifin shi ya gani, don ya ce da zaran ya yi ƙafa za a yaye shi, ita ko ba za ta yaye abin da zai jawo rabuwarta da mijinta ba. Muhammad da ke kaiwa da komowa a ɗakin ne ya fara ganin daɗin nashi, aiko nufar shi da saurinsa yana faɗuwa. Da sauri Majid ya sa hannu ya ɗaga shi sama ya rungume shi ya yi masa kiss a kumatu. Ya ƙaraso cikin ɗakin yana kallonta yana murmushi na cewa, yaushe big boy ya fara tafiya har ta yi ƙwari ba a faɗa min ba? Murmushin ƙarfin hali ta yi ta ce, tun wancan watan. Ta yi maganar kamar za ta yi kuka. Ki yi haƙuri, na san kina ganin kamar na sani amma na gaza cika alƙawari. Ba haka ba ne, sai yau na gani. Gashi tafiya har ta nuna, don haka ki shirya, next week zan kai shi gidanmu, ke kuma za ki samu ‘yancin da kika jima kina zaman jiransa. Amma dai ai cewa ka yi shekara 3, ta faɗi muryar tana rawa. I, haka da na ce, amma yanzu na janye hakan. Ni ina da wacce take biya min buƙata, ke kuma ba ki da shi. Ci gaba da zamanki a haka cutarwa ce, don haka in ma ƙulafucin zama da ɗanki ne kar ki damu, zai dinga zuwa muku hutu duk sanda kuka buƙata. Kukan da take riƙewa ne ya ƙwace mata. Ta ce cikin kukan, Majid, kar ka raba ni da farin ciki na don Allah. Ka yi haƙuri da abin da na yi maka. Ta kasa ci gaba da magana tana kuka. Majid cikin nuna kulawa ya ce, wallahi ba zan raba ku ba, ai ɗa da uwa sai Allah. Kawai dai dan mutuncinki da nake son tsare miki ne ya sa. Faɗawa jikin shi ta yi tana faɗin, Majid, kai ne farin ciki na, ka koya min son ka kuma za ka guje ni, ka yi haƙuri, wallahi ba ni da wani mutunci a ko'ina in ba gurinka ba. Ta ƙarasa maganar cikin matsanancin kuka. Raba ta yayi da jikin shi ya miƙe tsaye, ran shi a ɓace ya fara magana, duk abubuwan da suka faru a baya ba su yi min zafin wannan maganar taki ba mai kama da kukan jaki. In ma na so ki to ɗana ne, don yanzu ko kaɗan bana son ki. Ni mutum ne mai cika duk wani alƙawari da ya ɗauka. Ba ke kaɗai ba ce mace a duniya, mahaukaci kika ɗauke ni da za ki sa ni a gaba kina wasa da rayuwata? Ya ƙarasa maganar kamar zai doke ta. Juyawa ya fice daga ɗakin ransa na masa ƙuna. Zara ta yi kuka kamar za ta mutu, haka kwana ta bata yi bacci ba, kuma bata ci abinci ba. Kwana 4 da yin haka, ya yi wa Farida surprise da kujerar Umara, wacce bai faɗa mata ba sai ana sauran kwana 2 tafiyar. Farin cikin da Farida ta shiga abu ne da ba zai kwatantu ba ko kusa. Zara haka ta taya Farida murnar ranar tafiyar Farida. A kan idonta Majid ke kissing ɗin matar shi ba tare da ya duba tana gurin ba. Haka suka tafi airport shi da ita da 'yan uwanta a Abuja. Ta can za ta tashi. Aka bar ta daga ita sai ɗanta a gida. Majid bai baro Abuja ba sai da ya ga tashin Farida sannan ya kamo hanya dan dare ya yi ya shigo gidan, inda ya same ta kwance a kan darduma tana bacci, shi kuma Muhammad yana kan gadon shi. Ƙafa ya sa ya shure ta, aiko a firgice ta farka, ganin shi ne ya sa ta ce, sannu da dawowa Abban Muhammad. Sannu ke ma. Ya ce, aha, Ki yi ƙoƙarin packing duk abin da kika san naki ne, don mun yi waya da babanki ya ce zai turo mota a ɗauke ki. Ki ware min kayan ɗana. Da safe zan kai wa mahaifiyata shi, jibi in Allah ya kai mu zan kai ki gun iyayenki tare da takardarki kamar yadda na ɗauko ki zan mayar musu. Na gode da haifa min ɗa da kika yi. Bai jira amsar ta ba, ya ƙarasa gun bebin shi, ya sumbace shi ya fice a ɗakin. Zara jin mahaifinta ya san da batun sakin da za a yi mata jibi ne ya sa ta kasa yunƙurin komai. Tabbas laifinta ne, ko ma miye ya faru ita ta janyo. Tunowa ta yi da Mami da ta ce za ta kashe aurenta in na Zara ya mutu. Shi ne ya sa ta miƙe da gudu ta bi bayan Majid. A ɗaki ta same shi yana shirin shiga wanka, da sauri ta ƙarasa gaban shi ta duƙa ta ce cikin kuka, "Majid, Mami na ta yi rantsuwa matuƙar aure na ya mutu, ita ma sai ta kashe nata auren. Ka taimake ni in ci arzikin iyayena don Allah, sun maka dukkan alkhairi," ta faɗi tana kamo ƙafafunsa.